Sojojin Nijar na samun nasara a yankin Tillaberi, yankin da ke fama da wato rikice-rikice da kuma wato 'yan wato tayar da ƙayar baya, ma'ana dai wato yankunan Sahara ne ko kuma yanki ne wanda yake daɗe yana fama da rikice-rikice tun lokacin da ake fama da matsalolin da suka shafi Maiduguri. Yankunan dai za a iya cewa na Tillaberi a yanzu haka su ne yankunan da sojojin Nijar suka fi rasa rayukansu. Sai dai kuma a wannan sati za a iya cewa yammacin jiya sojojin na Nijar sun samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga da dama, wanda ana ganin cewa har yanzu ba a gama tantance adadin su ba. Hakan dai yana ganin wata wato ana zaman wata samun nasara ce da sojojin ke samu a yanzu haka. Jami'an tsaron dai sun halaka 'yan bindigar da suka farma wato fararen hula ne a Bunkoko, wani wato gungun 'yan bindiga akan babura wanda suka afka ma kasuwar Bunkoko a Tillaberi wato a ranar 4 ga watan 11 2023 misalin ƙarfe 10 na hantsi. Buɗe wutar su ke da wuya kan mai uwa da wabi, wanda haka ya sanadiyar rasa wasu rayuka na mutane biyu tare da jikkata wasu a take. Sai dai kuma za a iya cewa tun a wannan lokacin da suka kawo wancan al'amari, 'yan sandan jandarmeri wato suka farma su, inda su ma wato suka kawo ɗaukin gaggawa a cikin wannan kasuwa, wanda za a iya cewa hakan dai ya taimaka ƙwarai da gaske wajen fatattakar su 'yan bindiga inda suka tsere. Amma dai jami'an FAN wato da ke Filingo wato za a iya cewa suka bi sahun 'yan bindigan nan, kuma tuni dai za a iya cewa suka yi nasarar halaka bakwai daga cikinsu. Amma dai yayin haɗa wannan rahoto babu wani wato jawabi da yake tabbatar da cewa an samu rasa rayukan wani jami'in tsaro. Wannan dai na nuni da cewa dai an samu nasara ƙwarai da gaske. Hakan kuma ana addu'ar fatan alkhairi ga waɗannan jami'an tsaro da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba. Irin dai wannan yankuna ana fama da matsaloli wanda ba sai da daddare ba, da rana kawai wato 'yan bindigan ka iya afkawa domin wato su irin wannan aika-aika. Sai dai kuma ana yaba ma sojojin da ma jandarmeri da ke wannan yankuna domin suna iya ƙoƙarinsu wajen kai agajin gaggawa a duk lokacin da wani abu ya faru. Wannan dai shine abin da ya faru a wancan kasuwa da kuma yankunan na Tillaberi.